Malam Abdullahi, ina fata ka kusa kammala abin da kake yi saboda ka koma gida.
Alhaji Hamza, me ya kawo maganar koma gida a yanzu haka?
Na lura akwai wata matsala da take so ta faru a gidanka.
Matsala a gidana? To ai ni kuma kullum muna waya da su. Ba wanda ya taɓa gaya min cewa akwai wata matsala, kuma ban fahimci akwai matsalar nan ba.
Ba irin matsalan da kake nufi ba ne. Wato na lura shedanu ne suke so su afka gidan naka.
Shedanu a gidana? Waɗanne shedanu kenan?
Malam Abdullahi, shawaran da zan baka, kai maza ka kammala abin da kake yi, ka je ka fuskance su.
Assalamu alaikum.
Aba? Sannu da zuwa.
Alaikum.
Sannu da zuwa, Abba.
Waya kana.
An jarabtu, lallai an jarabtu.
Wa alaikum salam.
Mai gida, barka da dawowa.
Barka mu dai.
An dawo lafiya, ya hanya?
Alhamdulillah.
Barka da sauka.
Yawwa, barka da sauka. Yawwa. Sannu. Malam Iliya, ina so in san tsakanin da Allah me yake faruwa a gidan nan. Don na yi sensin akwai wani matsala da yake faruwa. Kuma ina so in za ka yi ka gaya min tsakaninka da Allah.
Gaskiya mai gida, abinda idanuna ya gane mini a gidan nan, yaran nan sun samu faraka, sun samu faɗa a junansu. Dalilin wannan ja'in jaɗin da suke yi, komai ya tsaya cik a gidan nan. Gonanka ma tana can tana neman ta ƙwace ta zama saura. Sannan maganan karatunsu kuma, yaran nan saboda ja'in jaɗin da ke tsakaninsu babu taimakekeniyar da suka saba yi su yi a gida da kuma makaranta. Yanzu haka jarabawan ma da aka yi wadda ta gabata, yaran nan gaba ɗaya sun faɗi. Shagunanka da Kamal da Yusuf, saboda faɗan da suke a tsakaninsu an rufe shagunan. Yanzu haka saukan da za a yi na bana, da Ruƙayya da Sukaina an cire su daga cikin waɗanda za su yi sauka bana. Saboda wannan faɗa da suke a tsakaninsu, ko samun damar yin muraja a gida ba sa yi. Sannan kuma
Dakata. Ka san abin da ke so ne? Menene mafita?
So Alhaji, aini abin da nake gani wannan yanzu ka tattara kan 'ya'yanka guri ɗaya, ka kwakwafe su domin a samu fita cikin wannan al'amari. Kawai wannan ni ita ce shawarata. Na barka lafiya.
Alhamdulillahi. Ina so in san menene yake faruwa a cikin gidan nan.
Gaskiya Abba,
Ba zan ɓoye maka ba. Bayan tafiyanka, yayanmu Yusuf gaskiya ya gaza. Matuƙar gazawa, ya gaza sosai.
Abba, wayannan yaran da kake gani dukkan sun cika azarbaɓi ne kawai. To kun shiru.
Ba na tara ku a nan ne don kowa ya kawo matsalarsa ba, kowa ya karanta matsalarsa ba, a'a. Ita matsala a koda yaushe koyon zama ake da ita. A duk lokacin da muka ce za ka dinga sai ka magance matsala, to ba za ka yi wani aiki ba. Matsala koyon zama ake da ita. Kun gane ai. Akwai aiki a gabanmu. Ina ba ku shawara da ku rufe wancan shafin na matsalolin da suka faru a baya. A buɗe sabon shafi don tunkarin abin da ke gabanmu. Kuna ji na ko? A buɗe sabon shafi na haɗin kai da ƙaunar juna. Domin akwai ayyuka a gabanmu, ba mu da sauran cece kuce. Kuna ji na ko? Kun ga karatunmu da sauran hanyoyin neman abincinmu duk suna neman su dakata. Saboda irin wannan matsalar, don ku sani lokaci ya yi yanzu da za mu yafi juna domin mu tunkari ayyukan da ke gabanmu. Allah ya maku albarka, Allah ya maku albarka, dukkan ku ‘ya'yana ne, ba wani wanda ba ɗana cikin ku ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na Yusuf, ina wuni?
Na kama lafiya kalau.
Lafiya.
Lafiya kalau wallahi.
Ayyuka ibada.
To alhamdulillah, mun gode Allah.
To, amma ya Yusuf, maganan da abbanmu ne jiya ya gaya mana, gaskiya maganan nan ya shiga cikin zuciya na, ya ratsa ni sosai gaskiya. So shine na ce to bari in zo wurinka domin neman yafiyarka akan abin da suka faru a baya.
Wallahi ba komai Kamal. Na ji daɗi kuma na yi murna da ka iya fahimtar haka. Ni ma wallahi na yafe maka Kamal. Domin dole ne sai mun yafi juna, mun haɗa kanmu tukuna za mu iya cin magaci. Za mu iya samun nasarar abin da muke tunkara wanda ya shige mana gaba. Na ji daɗi gaskiya da har Allah ya sa ka iya fahimtar cewa a baya mun tafka kuskure kuma yanzu ya kamata mu gyara. Alhamdulillah. Gaskiya. To fa.
Yayin komai ya wuce, a yafe mana.
Alhamdulillah. Gaskiya akwai aiki jajawur a gabanmu wanda ke ba za mu taɓa samun nasara ba sai mun haɗa kai. Kuma haɗin kanmu shi zai sa mahaifinmu cikin farin ciki. Allah subhanahu wa ta'ala kuma zai kawo mana ɗauki a cikin al'amarin. Saboda haka ya kamata mu haɗa kai mu aiki tare.
Maki. Wai iyalan Mala Abdullahi ku ne haka? Kuka haɗa kai har kuna wani magana kuna dariya?
Kalle mu da kyau ka gani, mu ne ba wa'ansu ba ne.
Amma abin ya ban mamaki. Yanzu duk aikin da muka yi a da, duk ihun da muka yi mana aiki ya tafi a banza?
Abbanmu ya dawo ya haɗa kanmu, ta Allah ba taka ba.
Ni ne ma munafikin?